Turƙashi, alamomi na ci gaba da nuni da cewa Shugaba Bazoum ba lalle ne ya sake dawowa kan karagar mulki ba, musamman ma yadda ake ganin cewa sojojin fa da gaske suke wajen wato kame ƙasar ta Nijar ko kuma ƙwato ma Nijar ɗin 'yancin kanta. Firar da aka yi da shugaba Janar Tiani ta baya-bayan nan da ya tabbatar da cewa babban dalilinsa na kifar da gwamnatin Bazoum yana da alaƙa da yadda wasu ke wa wasu da dukiyar al'umma, ma'ana wato ƙasar ta Nijar, yadda wasu ministoci da ma kwamishinoni ko kuma suka ci gaba da wadaƙa da dukiyar al'umma ta ƙasar ta Nijar. Janar Tiani Abdurrahmani dai, wanda ya jagoranci kifar da gwamnatin ta Bazoum, na ci gaba da wato ƙara yaba ma al'ummar ƙasar ta Nijar. Kuma babban abin da ya fara fitowa 'yar manuniyar da ta nuna cewa wato ba lalle ne Bazoum ya sake dawowa kan wannan kujera ta saba, duk da cewa Faransa da wato ECOWAS na ƙoƙarin ganin an dawo da shugaba Muhammad Bazoum ɗin kan kujerarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyon a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar muku, daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu. Yanzu haka dai alƙaluma na ci gaba da nuni da yadda Bazoum ya yi ban kwana kenan da mulkin Nijar, bayan da za a iya cewa kifar da gwamnatin tasa kuma ake kalubalantarsa da zargin cin amanar ƙasa. Sannan kuma wato ana batun wato miƙa Bazoum ɗin ga kotu. Sai dai wata tambarwa kuma da ke ƙara fitowa fili shine yadda shi ma Bazoum ɗin ya ƙara sojojin na Nijar. Sai dai har yanzu ba fara waccan shari'a ba da Bazoum ya miƙa sojojin. Kuma da alama dai sojojin su ne da nasara game da wato Bazoum ɗin, kasancewar a yanzu haka sojojin wato sun fara wato kame duk wasu wanda ake zargi da cin amanar ƙasa da kuma miƙa su gidan yari. Makomar da ta Bazoum yanzu haka tana hannun waɗannan sojoji ne. Matukar sojojin suka ga dama, za su iya yafe ma shugaba Bazoum ɗin kuma su sallame shi, kamar irin abin da ya faru a ƙasar Gabon bayan kifar da gwamnatin shugaba Ali Bongo, kuma tuni sojojin suka wanke shi suka kuma sake shi. Sai dai kuma ana ci gaba da kwato dukiyar al'ummar ƙasar ta Gabon. Wasu na ganin cewa su ma sojojin a Nijar ka iya irin wannan hukunci ga Bazoum nan gaba, kasancewar wato an fara kama duk wanda ake zargi da hannu wajen almundahana da kwasar dukiyar al'umma. Kuma sojojin na Nijar dai, duk da matsin lamba da ƙungiyar ECOWAS ke musu na cewa kada su wuce wata 9 kan wannan karagar mulki, yanzu haka dai sun ci wata na biyu. Kuma sojojin dai ba su aminta da waɗancan wato wa'adi da hukumar ko kuma ƙungiyar ECOWAS ta ba su ba. Ma'ana dai suna da wato ra'ayi na ƙashin kansu wanda suke ganin cewa su ya kamata su auna wato nasarori da ya kamata a ce sun ci kafin su mika mulki ga farar hula. Kuma hasashen da ake, koda ma sojojin za su mika mulki hannun farar hula, ba lalle ne Bazoum ya sake mulki a Nijar ba. Domin kuwa ana ganin cewa sai dai wasu sababbin 'yan siyasar su fito.